Wajibi ne mu koma ga Allah tabaraka ta'ala a matsayinmu na rayayyu wanda muke rayuwa a cikin mutane, domin tabbas akwai lokacin da za mu koma zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. Kuma a matsayinka na mummuni wani da ka yarda da Allah kuma ka yarda da kiyama, tabbas in ka koma bai kamata ka koma zuwa ga Allah tabaraka ta'ala kuma a ce akwai wani abu tsakaninka da Ubangiji tabaraka ta'ala ko tsakaninka da bayi na rashin sasanci ko zalunci ko wani abu ba. Ya kamata idan ka tashi tafiya wurin Allah tabaraka ta'ala ka tafi fes, lafiya lau, ba wato ba hidima ko kuma ba amanar ko ba haƙƙin wani a kanka. Allah tabaraka ta'ala a cikin Alƙur'ani yake cewa wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allah ce wa tubu ila Allah jami'an, ku ayyuhal mu'minun, ku taron mummunai, ku tuba gaba ɗayanku zuwa ga Allah. Idan kun tuba zuwa ga Allah tabaraka ta'ala, la'allakum tuflihun, ko kwa rabota, ku samu rabo a duniya da lahira gaba ɗaya. Saboda haka wannan ke nuna cewa wato tuba zuwa ga Allah tabaraka ta'ala wajibi ne ga kowa. Sa'annan kuma a kullum ya kamata ka tsaya ka duba ka gani, shin kana kai wato kan addinin Allah daidai wa daidai yadda Allah yake so, ko kuwa kana da matsala? Saboda na taɓa jin wani da yake cewa su aiwai su suna bin Allah bashi ne, ta'ala Allah an qawlihi uluwan kabira. Wai saboda shi kullum sai ya tuba ya istighfari su 1000, to shi ko baya zunubi. Saboda haka shi wai in ya fi ƙarfin aljanna. Shi ina haikaito abin da yake faɗi ne, ba wai ina yarda da me ya faɗi ba, wai ya fi ƙarfin aljanna. Shi wai tunda shi baya zunubi kuma kullum sai istighfari sama da su 1000, to shi yana ganin shi dai aljanna ya fi ƙarfinta, sai dai wani wuri ba aljanna ba. To kuma lahira gida biyu ne, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Idan da kanka kace ka fi ƙarfin aljanna, kai ka san inda ka kai kanka, ba ni na kai ka ba. Saboda haka rashin hankali ne ka ce wai kai baka wa Allah zunubi. Faɗin wannan da kai ma zunubi ne. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ingantaccen hadisi yake cewa duka 'ya'yan adam masu kuskure ne, masu laifi ne, sai dai mafi alkhairi cikin masu kuskure masu laifi su ne masu yawan tuba, at-tawwabun in ji Annabi sallallahu alaihi, masu yawan tuba. Ba wai tuba yau ka tuba, a'a, masu yawan tuba, ka tuba ka maimaita, ka tuba ka maimaita, ka tuba, dawamin tuba. Wannan kuma shi ke nuna kasancewan kai bawan Allah ne. Saboda haka faɗin wannan zance nashi kuskure ne. Sa'an nan kai idan a saninka ne zaka ce baka laifi a saninka, to amma zaka iya cewa tun da ka tashi da safe har yamma harshenka bai saba wa Allah ba? Tun da dare yayi har asuba harshenka bai saba wa Allah ba? Mu je bai yi ba, mu je baka saba wa Allah ba. Shin ibadar da Allah tabaraka ta'ala ya wajabta maka ka yi ta daidai yadda ake so, ka cika duk abin da ake son ka cika ka yi? Wannan yana buƙatar tuba da istighfari. Shin ni'imomi da Allah tabaraka ta'ala ya yi maka kuma ya hana wasu wanda kuke tarayya a cikin 'yan adantaka insaniya, ya baka kai ya hana wasu, ka gode mishi? Kana gani akwai wanda baya gani, makaho ne. Kana ji akwai wanda baya ji, kurma ne. Kana iya magana akwai wanda baya iya magana, bebe ne. Kana iya tafiya akwai wanda baya iya tafiya, gurgu ne. Kana da lafiya akwai wanda baya iya miƙewa sai dai an miƙar da shi saboda ba shi da lafiya. Ka gode wa Allah tabaraka ta'ala, kuma ka gode mishi akan wa'annan ni'imomin duka. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fa ka'annama hizat lahu dunya bi hadafiriha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man asbaha minkum aminan fi sirbihi, duk wanda ya yi gari yana cikin wato aminci a gidansa ko a garinsu, baya tsoron komi, baya jin tashin bam balle karan bindiga. Mu'afan fi jasadihi, yana da lafiya a cikin jikinsa. Inda hukutu yaumihi, Yana da abin da zai ci yau, amma bai da abin da zai ci gobe, sai ya je ya nema. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fa ka'annama hizat lahu dunya bi hadafiriha, yanda ka san an tattaro mishi duniya gaba ɗayanta an bashi ne. To da aka yi maka wannan ni'imar, tsakaninka da Allah ka gode? Wa qalilun min ibadiy shakur, a kaɗan ne cikin bayina, in ji Allah tabaraka ta'ala, wanda suke godewa. To duka wa'innan abubuwan suna buƙatar istighfari. Shi yasa in zaka lura da kyau, ka gama sallah, da ka idar da sallah, ai ibada ka gabatar. Abin da za ka fara kafin komi, kana buɗe bakin ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ka idar da sallah, me za ka fara? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Zunubi kai ba zunubi kai ba. Me yasa kake buɗe azkaru sala da istighfari? Malamai suka ce saboda Allah tabaraka ta'ala ya cika maka tawayar da kai a cikin sallah, tawayar da ka samu cikin sallah, sai Allah ya cika maka. Shi yasa a cikin ibadu mafi yawa ake son ka cika su da istighfari. Aikin haji, fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Ya tabbata a hadisin, ina jin hadisin Abu Dawud ne rahimahullah, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙara duk wani aikin shi, ba wai karatu ba, duk wani aikin shi, duk wani al'amarin shi, yana ƙare shi da subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai ya zama kamar yayi silin aikin kenan da istighfari. Me yasa? Saboda ka gama aikin ka ƙare da istighfari, saboda zai iya yiwuwa baka cika aikin da kyau ba. Istighfarin ka ne zai sa Allah tabaraka ta'ala ya tausaya maka, ya cika maka aikin da kyau kamar yadda Allah tabaraka ta'ala yake so. Saboda haka ƴan uwana masu albarka, ana son ka dawwama wurin istighfari da tuba, kar ka ce kai baka yi wa Allah tabaraka ta'ala laifi. Sa'annan idan masu kallo ba su manta ba, a shirin da ya gabata, in za ku iya tunawa, na yi tsawon bayani wurin haƙƙi tsakaninka da Ubangijinka da kuma haƙƙi tsakaninka da 'ya'yan adam. Haƙƙi tsakaninka da Ubangijinka, idan ka tuba tuba ta gaskiya, ka yi istighfari, ana sa ran Allah tabaraka ta'ala zai gafarta maka. Amma haƙƙin 'ya'yan adam sai ka mayar, sai ka mayar. Saboda haka daga cikin abin da zai taimaka maka wurin tuba da gaske shine ka yi ƙoƙari ka ringa aikata ayyuka nagari, kuma ka rinka yi saboda Allah, kuma ka yi ƙoƙari bakin iyawarka ka yi wannan aikin wato da ya daidai da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka yi wannan aikin bisa hasken karantarwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ka bi hanyar shari'a. Ka yi ƙoƙari duk wani abu na wato abin da Allah yake so na ayyuka na gari, idan kana dama ka yi. Ka kuma makaranta ka rinka karatu, idan kana karatun kuma ka rinka karantarwa, ka rinka da'awa zuwa ga wato ka rinka kiran mutane zuwa ga addinin Allah. Ya zama kai al'amuranka duka kawai Allah ka nufa. Kamar yadda Allah tabaraka ta'ala yake cewa a cikin suratul Al-Imran, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ka zama kai ina ka fito aikin Allah, ina za ka aikin Allah, komi naka Allah ne. Duk abin da kake yi ka rinka sa Allah a ciki, kuma Allah tabaraka ta'ala ya zama shine manufarka, ba wai neman yabon mutane ba. Allah tabaraka ta'ala yana cewa a Qur'ani, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Duk wanda yake son ya haɗu da Allah tabaraka ta'ala salin alin a ran tashi alƙiyama, shine ma'anar yarju, ko kuma duk wanda yake jin tsoron haɗuwa da Allah a ran tashi alƙiyama, falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. Magabata suka ce falyamal amalan salihan, ya di wani duk wani aiki bisa karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ko me zai yi, yayi bisa karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba yadda zuciyar shi ta raya mishi ba, ko kuma ba yadda ya ga ana yi ba, ko yadda shehunan shi suka ce yayi. A'a, ya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi. Wannan kuma shi ke gaskata cewa ka yarda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Ta'atu fi ma amara wa tasdiqu fi ma akhbara wa ijtinabu ma naha anhu wa zajara wa la yu'badallah illa bima shara. Ta'atu fi ma amar, yin koko yadda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne In ya ce ka yi, ka yi. Wa tasdiqu fi ma akhbara, ka gaskata shi a bisa labarin da ya baka. Sannan kuma wa Allah yu'badallahi illa bima shara, kuma kar ka bautata wa Allah da komi sai da abin da Allah tabaraka ta'ala ya shar'anta maka na addini, sai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi kai na addini. Saboda haka idan kana son ko kana jin tsoron haɗuwa da ubangijin ka na tashi alƙiyama, ko kana son ka haɗu da Allah tabaraka salan alin, sai ka yi aiki bisa karantarwan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan, sannan kuma sai ka yi wato sabidda Allah, ka sa ikhlasi a ranka, kar ka yi din a yabe ka, kar ka yi din mutane su ji daɗi, a ka yi sabidda Allah, saboda shi ne ya ce a yi. To idan ka haɗa wannan sifofin biyu, ka yi saboda Allah da ikhlasi kenan, kuma ka bi karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, to muna fatan ka haɗu da ubangijinka a ran tashi alƙiyama salin alin, kuma tubar da ka yi Allah tabaraka ta'ala ya karɓe ta. Sannan hatta tubar ma sai ka binciki ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tuba, saboda ya zo a hadisai da dama. Akwai misali, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya aikata aiki mara kyau, ya tashi ya yi raka'a kaman raka'a biyu, ita ce misali salatu tauba, ya raka'a biyu ya roƙi Allah tabaraka ta'ala ya gafarta mishi. Amma ba kuma wanda zai yi da gangan ya ce to in yayi to zai je ya alula ya yi raka'a biyu saboda Allah ya gafarta mishi ba. In mutum ya yi wannan, shi kuma ya yi ne don ya tsokani Allah tabaraka ta'ala, kuma ba haka ake yi ba. Amma dai idan san zuciyar shi da shedan suka angaza shi ya je aiki mara kyau daga cikin hanyoyin da shari'a ta tsara mishi ya tuba, sai je ya alula ya raka'a biyu ya roƙi Allah tabaraka ta'ala ya yafe mishi. Allah tabaraka ta'ala zai yafe mishi. Mu dakata anan, sai Allah tabaraka ta'ala ya haɗa mu a shiri na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu a'lam, wa sallallahu sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحبك ربي وبالحب يسمو فؤادي وقلبي، تهب ضلوعي وتدنو دموعي ويهفو خشوعي. أحبك ربي. سرى في خيالي وفكري وبالي، يروف